Assalamu alaikum wa rahmatullah. A ci gaba da tattaunawa da muke akan matsalolin kwakwalwa, za mu taɓo waɗansu daga cikin matsalolin yara ƙananu. Za mu fara da waɗansu cututtuka da ake kira da intellectual and developmental disorders. Intellectual and developmental disorders waɗansu cututtuka ne da ake samun su tun ake ganin su tun lokacin da aka haifi yaro. Wato a taƙaice dai yaro kamar yana gadar su ne tun lokacin da ya sami ƙwayoyin halittar da ya gada daga uwa da kuma waɗanda ya gada daga uba. A ƙarƙashin intellectual and developmental disorder za mu tattauna akan cututtuka a irin su Down syndrome, irin su Fragile X da kuma autism spectrum disorder da sauransu. So za mu fara da Down syndrome. Shi Down syndrome wani ciwo ne da ake samun shi kamar yadda muka faɗa tun lokacin da aka haifi yaro. Yaro yana samun shi ne sakamakon kai tsaye za ka iya cewa gado. Kamar yadda muka sani, a yanayin halittar ɗan adam yana samuwa ne ta sanadiyar abin da ya gada daga maniyin mahaifi da kuma kwan haihuwa na mahaifa. Wato akwai wani abu a likitance da ake kira da suna chromosomes. Chromosome dukkan ɗan adam su ne suke samar da shi. Kowane mutum yana da chromosome guda 23, wato pair 23. In aka ce pair a Turanci ana nufin wani abu wanda guda bibbiyu yake zuwa, kamar takalmi misali. In ka ce a baka takalmi guda ɗaya, kaga za a baka hagu da dama shine. To shi ma kamar haka chromosome pair suke zuwa guda biyu. To wayannan pair ɗin mutum yakan gaji wari ɗaya daga uwa, wari ɗaya daga uba, kamar yadda na bada misali da takalmi. So suna tafiya ne da daidaito ɗinsu, guda nan ɗaya nan ɗaya ya zama chromosome pair ɗaya kenan, nan ma ɗaya nan ɗaya pair biyu, haka har guda 23. So abin da yake faruwa a Down syndrome shine maimakon ya samu chromosomes guda fiye da 23, wato idan ka rarraba su guda 46 kenan, to yana samun extra chromosome guda ɗaya wanda ake kira da suna 21 chromosome ko kuma a ce masa sex chromosome. Maimakon ya zamanto ya gaji fiye guda 23 na chromosomes, wato a chromosome 21, wato sex chromosome ɗinsa, yana samun extra guda ɗaya. Maimakon ya sami XY, ya gaji X daga wurin uwa, ya gaji Y daga wajen uba misali, ko kuma ya gaji X daga uwa, ya gaji X daga uba, ya zama XX. Wato ita mace, in ɗan yi bayani yadda za a fahimta, ita mace, duk wata mace tana da chromosome ɗin da ake kira da XX a ɓangaren jinsi kenan. Shi kuma namiji yana da XY. Duk sanda za su haifi ɗa, ita uwa koyaushe kawai tana ba da X, shi kuma uba wani lokacin ya ba da X, wani lokacin ya ba da Y. Idan ya ba da X, kaga kenan an sami XX mace. So ko scanning ka je ka yi wajen jinsi, za ka ga ko a ce maka XX ko kuma a ce maka XY. XX na nufin mace. In kuma uba ya ba da Y, ita kuma ta ba da X, ya zama XY, to an samu namiji kenan. To shi a Down syndrome matsalar da ake samu shine sai wannan sex chromosome ɗin na ɗaya daga ɓangaren su ya ƙi rabuwa. Akwai abin da ake kira da cell division, shine yake raba su, ɗaya ya gaji guda ɗaya daga nan, ya gaji guda ɗaya daga nan. Aka samu matsala na sex division, misali in ɓangaren uwa ne, maimakon ta ba da X guda ɗaya sai fa ta ba da X guda biyu, shi kuma uba sai ya ba da Y misali, kaga an sami XXY maimakon XY. To ɗan da aka haifa namiji zai zama yana da Down syndrome. Idan kuma mace ce, misali a ce uwar ta ba da X guda ɗaya, sai kuma uban ya ba da XY ɗinsa gaba ɗaya maimakon ya ba da guda ɗaya, to still an samu namiji wanda yake da Down syndrome. Ana iya samu daga kowane ɓangare cell division ɗin ya ƙi faruwa, daga uwa zai iya faruwa, daga uba zai iya faruwa. A ƙarshe dai abin da shi ɗaya yake zama ko XXX ko kuma XXY, kamar yadda muka yi bayani. To mai Down syndrome, alamomin da ake gani a gurinsa alamomi ne wanda bayyanannu. Za ka ga mutum yaro an haife shi da ƙiba, ƙiba sosai haka, yana yin ƙiba sosai ko da ya fara tasowa. Sannan yanayin fuskarsa za ta zama kamar round, fuska sama da ƙiba sosai. Sannan idanunsa za su zama a gwaggwale. Sannan yana da gajarta, ba shi da tsayin wuya. Hannayensa za a ga ba su da tsayi, sannan kuma tafin hannunsa yana da faɗi, gajeru kuma 'yan yatsunsa. So haka yanayin halittarsa suke. Idan Down syndrome suna ɗan yawan buɗe baki, harshensu yana yawan fitowa tare. So physically waɗannan abubuwan ake gani. Sannan a yanayin abin da ya danganci kuma nervous system ɗinsu, yanayin development na kwakwalwarsu, akwai matsaloli da suke fuskanta da yawa. Na farko, yaro zai zama baya iya koyo da wuri. Ana jimawa ka ga yaro sa'anninsa duk sun kai matakin sasa a makaranta, amma shi kwata-kwata ko magana ma wani lokacin baya iya yi da wuri, baya koyan abu da wuri. Abu na biyu, baya iya idan zai wasa a cikin yara za a kamar wani dolo dai haka, kwata-kwata ba shi da wayo. Yanayin da development process ɗinsa yana zama very delayed. Sannan Bayan wayannan abubuwan da yake samu na kwakwalwa, sannan kuma yana samun matsaloli haka na zuciya, yana iya samun matsaloli kuma na gani, wanda za mu mai da hankali akan na kwakwalwar. Bayan wayannan abubuwan, yaro kuma masu irin Down syndrome akasari daga 1983 an ce kwata-kwata ba sa wuce shekara 25 a duniya, amma yanzu a ƙasashen da aka ci gaba suna iya kai har shekara 60. Wannan life expectancy ɗinsu kenan. Sannan bayan slow learning, idan za a koya masa abu kuma ba sa iya mai da hankali. Kana son yaro ka koya masa abu, amma sai ga ba zai iya mai da hankali ya koya abun ba. Kana masa bayani a nan, hankalinsa yana kan wani abun, abin da ake cewa low attention span. Sannan kuma sai kuma abin da ake cewa poor judgment, ba sa iya yanke hukunci akan abu. Misali, kamar mutum zai tsallaka kwata, wanda yake da good judgment ya san daidai iya ya kamata ya buɗe kafa sai ya tsallaka daidai, amma wanda yake da poor judgment kamar zai tsallaka din, amma kawai sai ga ya tsumbula a ciki saboda ba shi da judgment mai kyau. So wannan shine a taƙaice akan Down syndrome. Sai kuma a shiri na gaba insha Allah za mu kawo waɗansu.